Yanzu haka na san wanda aka kai shi kotu, mijin aure ne, wallahi an kai shi kotu. Yanzu labarin da nake muku, an san macin shi kotu. Kun san dalili? Matarsa ta ɗauko waya, ta ɗauki waya, sai ya ce bai yadda da waya ba. Akwai wani waya da take yi, ta buɗe ta cire wannan, me ake kira, lock ake kira ko me ake kira shi? Ba lock, pin ko pin. Ta cire wannan pin ɗin waya, ta ce da ta cire pin ɗin gwara auren ta ya mutu. Da ta cire pin ɗin, shi ko ya ce idan ba za ta cire pin ba, zai kai ta gaban iyayenta ta buɗe wayanta a gaban iyayenta. A haka ta doka yaji ta tafi, sai kawai ji sammaci a kotu. Da na mata magana sai ta ce ita waya kan ba za ta buɗe waya ba saboda ba shi ya saya mata waya ba, bai san inda ta yi fafutukanta ta samu kuɗi ta saya waya ba. Matanmu na zamani, kun ga waya? So majority haka muke, dan ya lalace ke ma dole sai kin lalace. Abin da nake faɗa kullum, kabarin sa fa daban, kabarin mu daban. Yau mun zo mun dawo, sai ki ga, ki je ki ga yadda mata ake layi a inda ake sai da wannan toy al'auran. A je a siya toy al'aura, ke ba ku ji kunyan Allah ba wai saboda ɗa namiji. Muna ganewa? Idan kika san yadda sha'awar ki take, na faɗa kullum, na sake na faɗa. Idan uwa kika san wannan ilimin, yarki idan tana nan, ƙwayan idanta idan kika gani, idan mabuƙaciya ne, zaki gane a ƙwayan idanta. Wuya ana sanin mace, tafin hannu ana sanin wata, bayan kafan mace ana sanin wace ce, yatsun mace ana sanin wace ce mace. Ana gyara ya mace. Ana gyara mata ba. Akwai yarki da zaki iya barta wallahi ta zauna ta yi karatu ta yi komi, lafiyar ta kalau. Akwai yarki da baki isa ki barta ta kai shekara 20 a gida, wallahi ba za ta kai ba. Ba za ta kai ba. Yara ƙanana yau da suke zuwa, dalilin shi ne da idan iyaye da yayu sun zauna lafiya, ko da iyaye don su tsare mutuncin 'ya'yansu ba sa yi, ba sa yi. Yanzu kuma kin ce dole sai ta yi makaranta. Of course za ta yi makaranta. Sha'awa ya dame ta, ta fi shekara 20. Is either ta biya buƙatar kanta ko ta je ta siya wannan toy ɗin, ko kuma ta samu samari suna biyan mata buƙata. That is just the plain truth. Ko a yi wannan kawai shine abin da ya kamata ta je ta. Idan ba a yi wannan ba, bata fita ba. Bata fita ba. So yaya za ki zauna yarki da wannan wayan da komai a duniya yana tafin hannunta? Duk wani masifa na duniya yana tafin hannunta. Ta shiga bargo. Akwai malamin da ya ba da labari a Kano, ya ce yarsa ce ba wata ba. Ya ce kishiyar ta ce tana assignment da wayan kishiyar mamanta. Kishiyar ta gaya ta ce akwai wani abin da yarinyar take strange da bata gane ba. Sai ce shi baya son irin ƙananan gulman nan. Aka zo da daddare tara sai ta monitoring din yarinyar. Ta zo ta samu yarinya tsirara da waya tana aika aika. Har ta kwanta ta yi bacci ba sani baban kishiyar ta je ta kira baban ya zo ya su ma yi. Su ma yi. Ke kuma kin yarda da 'ya'yanki da wannan? Ba islamiyya ba, ba boko ba, ba kasuwanci ba, ba jami'a, wannan abin. That is just it. Idan ba mu ɗauki wayan nan muna guiding ɗin 'ya'yanmu, muna gaya musu cewa ke ma kin nemi ilimin sa a matsayinki na uwa ba, to tabbas matsala ce. Yau ba irin ta ba ne, mata kawai kina zaune sai a ga mijinki fes fes, ƙawa ta zo gidanki ta ga mijinki fes fes, ana ciyar da ita, ana ciyar da ke, a shayar da ke. Daga wannan ne za ta fara ƙulla miki a waya tana bibiyar mijinki, ba shine ba? Yana zaune a wurin za ta ɗauki numban shi PPP a ci gaba da yi. A wannan wayan ya kashe aure ya fi a girga. Muna ganewa? To ni abin da nake gaya mata kullum, idan kika ga mijinki yana irin wannan abu, kulli yaumin ba ɗaukan wayan zaki ba. Idan kika ɗauka waya kika ga halin da yake ciki, wallahi ba zai damu, ke ce mai damuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Ke ce kullum a cikin damuwa. Ke ce a cikin damuwa. Idan ke ce a cikin damuwa kuma, to kin cuci kanki. Amma na yi imani da Allah, idan kin san yadda ake nafilfili, ake addu'o'i, ake gaya wa Allah, idan kika je Ubangiji muqallibul qulub kika yi sujada kika gaya wa Allah, Allah ya shirye shi ya ganar da shi, wallahi Allah ya isan miki, Allah zai shiga al'amarin. Musamman idan kin kasance mai neman tuba a wurin Allah subhanahu wataala. Mun gane wannan? Mu zamanto masu neman tuba, mu gyara. Yau in an ce miki Allah ya ce, Annabi ya ce, ki tsaya ki nema abin da zaki gane, ki gyara tarbiyyar rayuwarki. Yanzu ai mun san abin da ya faru a TikTok da wannan Yakubu din. Muna gani. Yau an ce 'yan TikTok kowa an fito, malamai sun fito, an yi waye, ana ta faɗa, ana ta a ce TikTok kaza, duk wa'azi ba ji ba. Amma su da yake gidansu akwai tarbiyya, sun san sunansu yana da kima, yana da daraja, yana da martaba. Sun san cewa idan aka gane ɗan uwansu ne ko ɗansu ne ko jikansu ne, sunansu ne zai ɓaci. Me suka yi? Kamo shi suka yi, suka zane shi da dorina. Ba su masa duka ba? Da dorina suka masa dukan tsiya, suka zane shi sosai, kuma suka ce ya fito. Aka ɗauki same bidiyon da yake ɗaukawa yake bin duniya da shi, aka sa mishi a kai, ana zane shi yana ihu, ana sa mishi ya yi fito ya roƙi mutane, ya gaya musu, ya faɗa ba zai ƙara ba. Yana faɗa suka tsaya kan shi, da mata, ƴan uwan fa, da mata da maza suka yi ci a kan shi. Dan Allah, wannan sai an gaya miki masu tarbiyya ne? Sai an gaya miki masu tarbiyya ne? Amma mu ba za mu iya wannan ba. Kuma hanyar da ya biyo yana ɓata musu suna, maganganun su na batsa, wallahi in an ce ki mayar ba za ki iya mayarwa ba.
Ba za ki iya mai da maganganun batsa ba. Su a zauna tsoron shi suke ji, ba haifansa aka yi ba. Ba haifansa aka yi ba. Yau mun zauna muna gani duk waɗanda kika gansu a TikTok ɗin suna, wallahi ba su da dangi, tsayayyu ne. Ba su da, ni na faɗa na sake na faɗa, ba su da dangi, tsayayyu ne. Idan suna da dangin tsayayyu kuma suna da faɗa a gidansu a ji, sun isa akan 'ya'yansu, wallahi billahi ba za su zo su yi wannan abin da suke yi ba. To ƙarshe har matan aure ma yi suke yi. Matan aure da mijinta, kiga mata wai tana sai da kaya a social network, tana sai da kaya, ta zo ta buɗe jikinta tana tallan kaya, wai matar aure, miji na zaune yana kallon ta, tsoronta yake ji. Tsakanin da Allah tsoronta yake ji. So magana ce guda ɗaya, tarbiyyar yaran muka sake, lalacewan yaran muka sake, shine aka yi. Wa'annan yau ba gashi yau malamai sun fito kowa na sa musu albarka ba. Ni na ga 'yan iska 'yan uwansu ma sun fito suna sa musu albarka. Ashe babu kyau. Ashe babu kyau. Sun fito suna sa musu albarka. Ni kuma ina musu addu'a, wallahi Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, ya ƙara ɗaukaka su ɗaukakan su. Allah ya tsare su, ya tsare zuri'an su, domin sun nuna cewa su iyaye ne, su yayu ne, sun nuna cewa su suna da daraja, suna da kima, suna da martaba. Shine suka tsare ɗan uwansu kafin ɗan uwansu ya halaka. A zo ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne suka taro shi da ƙarfi da yaji. Ya je ya sake mana, ya sake yin ya isa. Ya sake yin ya isa. Ƙarshe da ya ci duka, ba gari aka ɗura mishi ana bashi ba. Abinci mai kyau ma ba a bashi ba, aka bashi gari don punishment. Kuma yana ihu, wani wan yana cewa kana zaune akan kujera mana sauka. Ya ji kwashe shi da duka, sauka. Aka sauke shi tukunna. Aka bi jikinsa da kyau. Ba TikTok din ba ne?